A yau ne mabiya addinin Kirista a faɗin duniya ke gudanar da shagulgulan bikin Kirsimeti. Ukraine ta ce Rasha ta afkawa Kharkiv da hare-hare na makamai masu linzami da sanyin safiyar yau Laraba. China ta gargaɗi Canada kan tsoma mata baki a harkokinta na cikin gida. A yau Laraba ce mabiya addinin Kirista a faɗin duniya ke gudanar da bikin Kirsimeti da aka saba yi a duk ranar 25 ga watan Disamba domin murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu Kiristi, ranar da ke da matuƙar mahimmanci ga mabiya addinin na Kirista. Tun daga jiya Talata ce da maraice aka fara shagulgula na bikin, inda Papa Roma Francis da ke jagorantar mabiya ɗariƙar Katolika ya jagoranci mabiyansa a wajen yin ibada a majami'a nan ta St. Peter's Basilica da ke Vatican. Nan gaba yau kuma Papa Roman zai yi jawabinsa na al'ada da ya saba yi a irin wannan rana ga mabiya addinin na Kirista, inda ake sa ran jawabin zai mai da hankali kan rikice-rikicen da ke wakana a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine. To a birnin Bethlehem, inda nan ce mahaifar Yesu Kiristi ma dai mabiya addinin Kirista sun gudanar da bikin na Kirsimeti, kuma tun daga jiya ne aka fara wannan biki, inda rikicin da ake yi a Gaza ya rage armashin bikin na bana. Masaiku da rahotanni sun ce daga jiya Talata ne aka fara haɗuwa a majami'an nan ta Nativity, to sai dai ba a ga irin adon da aka saba yi a duk shekara ba. Kuma wani shine karo na biyu a jere ana yin bikin a irin wannan yanayi. Harawai mazauna yankin sun ce mutane da suka saba zuwa wajen bikin daga sassan duniya daban-daban sun kauracewa bikin saboda yanayin da ake ciki, kamar yadda magajin garin Bethlehem ɗin Anton Salman ya shaida kamfanin dillancin labarai na AFP. Ta labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Akalla mutane uku ne aka ba da labarin rasuwarsu bayan wasu jerin hare-hare da suka kai guda bakwai da makami mai linzami da aka kai a birnin nan na Kharkiv da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar Ukraine a yau Laraba. Mazauna birnin sun ce sun ji ƙarar fashewar makamai, batun da ya haifar da rudani a wasu sassan birnin. Magajin garin Ihor Terekhov ya ce Rasha ce ke da alhaki wajen kai harin, ko baya ga asarar rayukan da aka samu, mutane da dama sun jikkata baya ga lalacewar gine-gine na fararen hula da aka samu. Ministan makamashi na ƙasar ta Ukraine ya ce waɗannan sabbin hare-hare na Rasha sun fi mai da hankali ne kan cibiyoyin samar da makamashi na ƙasar a wani yunkuri da ya ce Rasha na yi na durƙusar da fannin makamashi a ƙasar. Ita kuwa China ta buƙaci hukumomin Canada ne kan su ƙauracewa tsoma baki kan lamuran China ɗin na cikin gida, musamman ma dai abin da ya danganci alaƙar China da Hong Kong. Ofishin jakadancin ƙasar ta China da ke Canada ɗin ne wannan kira a yau Laraba, inda ya buƙaci mahukuntan na Ottawa da lallai su mutunta 'yancin da China ke da shi na matsayinta, wato a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Wata sanarwa da ofishin ya fidda ta ce Canada ta yi zarge-zarge marasa tushe da kuma yunƙuri na ɓata China ɗin suna a baya-bayan nan kan ayyukan da China ɗin ke yi a hukumance a Hong Kong, wanda China ɗin ta ce yin hakan ya saɓa doka ta ƙasa da ƙasa, inda ta ƙara da cewar abubuwa da ke wakana a Hong Kong sun shafi China ne kaɗai, don haka ba ta son a riƙa tsoma mata baki a cikin harkokinta na cikin gida. To ƙarshen cikakkun labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu bari sa mai sauraro tare da Latifa Mustapha Jafar domin jagorantar shirinmu na sharhunan bayan labarai, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasance tare da ku a wani sabon shirin na sharhunan bayan labarai. Ya aka ji da bukukuwan Kirsimeti? To cikin shirin za mu kawo muku rahotanni kan bukukuwan Kirsimeti a nahiyar mu ta Afirka, haka kuma muna tafa da rahoto kan yadda mata ke sanya haƙoran maka. Da yake yau Laraba, akwai rahotonmu na musamman na kundin 'yan mata.
Bari mu fara da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda matasa suka haɗa kai da ƙungiyoyi daban-daban a birnin Goma domin tara kuɗi da abinci saboda a taimakawa yaran da yaƙin da ya raba da gidajensu, waɗanda iyayensu ba su da wata hanyar da za ta iya taimaka musu a lokacin bikin Kirsimeti. 'Yan gudun hijirar sun gudanar da addu'o'i kan maido da tsaro a yankunansu na asali. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da rahoton.
A bana dai bikin Kirsimeti bai shiga zuciyar Najeriya Bujangi ba, wata yarinya 'yar shekaru 13 da haihuwa da ke gudun hijira, wadda babban abin da ke damunta shine yunwa da ke barazana ga rayuwarta a sansanin 'yan gudun hijira ta Don Bosco da ke gabashin Congo. Ta ce tun da muka guji yaƙi muna shan wahala sosai, mukan kwana ba mu samu komai na sawa a bakin salati ba. A gaskiya bana tunanin bukukuwan Kirsimeti ko kaɗan. Idan da muna gida ne, da iyayenmu sun saya mana sabbin tufafi kuma sun shirya mana liyafa. Idan masu hannu da shuni suna jin mu, don Allah su taimaka mana domin mu samu abin da za mu ci kuma mu sami tufafin da za mu sa. Damuwar wannan matashiya ya yi daidai da na iyayen yara da yaƙi ya raba da muhallinsu. Daidai da Amani Vonabundi, mahaifin 'ya'ya bakwai, yana fuskantar talauci a halin yanzu. Saboda haka ne yake burin komawa ƙauyensu na Rugari da zarar an samu zaman lafiya domin Kirsimetin baɗi ya fi na bana kyau. Ya ce lokacin da muke gida a Rugari muna haɗa gwiwa a ƙungiyance ta hanyar tara kuɗi. A kowace ƙarshen shekara, wannan yana ba mu damar sayan nama da tufafi don 'ya'yanmu su gudanar da bukukuwan Kirsimeti cikin annashuwa. Amma a wannan sansanin 'yan gudun hijira ba mu da wata hanya ta samun kuɗi, kuma samun abinci ma yana mana wahala. Muna roƙon gwamnati da ta dawo mana da zaman lafiya domin mu koma garuruwanmu. A ƙoƙarinsu na sanya murmushi a fuskokin 'yan gudun hijirar, musamman ma dai ƙananan yara, ƙungiyoyin matasa da dama a birnin Goma suna gudanar da gangamin tattara kayan agaji. Moise Muhindo, mamba na ƙungiyar San Ajidiyo, ya bayyana cewa taimakon da suka tattara na da yawa kuma sun bambanta.
Nous trouvons que les enfants qui sont dans les camps de réfugiés et leurs parents, ils sont oubliés.
Mun ga an manta da yaran da ke sansanin 'yan gudun hijira har ma dai da iyayensu. A namu ɓangaren mun yanke shawarar wayar da kan jama'a domin tunatar da su cewa akwai 'yan uwanmu mata da abokanmu da ke zaune a waɗannan sansanoni. Wannan ne yasa kuke ganin muna bin gida-gida domin karɓar tufafi da kuɗi da abinci, domin su ma waɗannan mutane da suka rasa matsugunansu su samu abin da za su gudanar da bukukuwan Kirsimeti. Waɗannan bukukuwan Kirsimeti na gudana ne a cikin yanayi na tashin hankali a lardin Kivu ta arewa da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda ake ci gaba da gwabza faɗa a tsakanin 'yan tawayen M23 da kuma sojojin gwamnatin Congo.
An gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoto. A birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar, kamar sauran birane, Kiristoci na cikin shirye-shiryen bukukuwan Kirsimeti, duk da cewa wannan shekarar ta bana ta zo musu da rashin ciniki ga masu harkokin kasuwanci da kuma tsadar rayuwa. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya yi mana nazari kan yadda shirye-shiryen yake gudana, ga kuma rahotonsa.
Daga ɓangaren limaman Kirista irin su Pastor Rabogodi na daga cikin waɗanda suka yarda da cewa kowace shekara ɗaya da tata tafiya. Kuma tun a wannan rana ne suke shiri domin kasancewa a cikin ikkilisiyoyi daban-daban don nuna farin cikinsu ga wannan lokaci mai babban muhimmanci a gare su.
Yanzu a yau dai kowa zai kasance a cikin ikkilisiya kinshi don ɗaukaka sunan Ubangiji da ya aiko Ruhun Allah, kalmar Allah, Yesu Almasihu da aka haife shi a ƙasar Isra'ila, kuma a wannan lokacin gaba ɗaya duniya ta yi yabo tana ɗauka sunan Ubangiji. Don shi ne yau mu ma muke wannan yabo na ɗauka sunan Ubangiji.
Baya ma ga addu'o'i, akwai kuma cashewa da ake yi ta hanyar wake-wake na addinin Kiristanci, kamar yadda aka saba ana ji a cikin ikkilisiyoyi, wanda a cewar Fasto Godi, waɗanda ba su san manufa ba ne ke kallon lamarin kamar bai dace ba.
Za mu waƙoƙi ana cewa coci ana ta kiɗin ganguna, ana rawa, wannan bai kamata ba. To tunanin mutane ne, amma mu mun sani ba gaban shaiɗan ba ne muke rawa, amma gaban Ubangiji wanda shi ne ya kawo ceto. Muna yaba sunan shi, muna ɗauka sunan shi, muna kiran mashi. Don haka sallah ce a gare mu ga dukkan wanda yake a raye, ba wai sai in ce sai Kirista ba.
Yayin da na garzaya a wurare daban-daban inda Kiristoci masu saide-saide waɗanda asalinsu 'yan kudanci ne da arewacin Najeriya da ke ayyukan kasuwanci a nan Nijar, na ji ta bakin su kan yadda suke shirin bukukuwan na Kirsimati.
Sunana Obinna ne. Gaskiya harkan Christmas sai hankuri, saboda ba mu nan ga jin daɗin kasuwanci nan. Kuma yayi sanyi. Gaskiya ni ban shirya Christmas ba. Yara ga sunan kuɗin da za a yi musu tuwaye har yanzu ba mu same shi ba.
Sai da yi hankuri. In na samu kuɗi zai yi musu tuwaye.
Tun mun shiga Disamba wannan kadan kadan ne muna son business muna yi. Mu yara da muna nan mu ba mu diba wannan. Inda muna Najeriya shine muna shirya komi da komi.
Prosper.
To ya shirin Kirsimeti?
Christmas ya yi normal, c'est bon. Kamar gobe ina ta Christian.
Dan Hadiza, dan Hadiza mai zamani Hipma Niger. Babu shirye-shiryen kwami saboda babu heta. Wallahi.
Sai
To sai hankuri a zamana gida kawai ai kwana.
To menene fatan ku nan gaba?
Muna fatan dai haraka komi ya canza saboda garin ya fara walaya kaɗan kaɗan kwa.
Sai dai daga nashi ɓangare Dustini, wani magidanci mai sayar da kayayyaki na karafunan motoci, ya ce duk da cewa babu ciniki a fannin kasuwancin nasu, amma dai za su yi abin da ya sauka kamar yadda aka saba.
Eh, muna nan muna shirye-shirye din. Komi da komi da abun da an ka saba yi, mai kuɗin yanka sa yana yanka sa, mai kuɗin busuru kuma ya yanke, kuma mai kuɗin kaza kuma ya yanka kaza. A je a yi ibada a dawo, a je a gaisa da yan uwa, a dafa abinci a kai ma yan uwa, kuma muna nan muna shiryawa.
Me za ka yanka bana?
A to. To ba dai sani ba tukuna sai zuwa maraice. Eh, mu ga ikon Allah. Mun dogara ga Allah. In ya kawo kuma kuɗin busuru yau ana ja yanka mu, ana yanka busuru. In kuma ya kawo na sa Allah ya da su a yanke.
A jajibirin ranar ta 25 ga wata ce dai, masu zuwa ikkilisiyoyi ke zuwa domin yin addu'o'i suna raya wannan dare, yayin da wasu kuma ke shirya bukukuwansu na jin daɗi domin cin abinci a gidajensu tare da sauran 'yan uwa da amannan arziki. Wasu kuma sukan zaɓar wurare na shaƙatawa domin su zauna su nuna farin cikinsu a yayin bukukuwan na Kirsimati. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar ta Nijar sai makwabciyar ta tarayyar Najeriya, inda Kiristoci a jihar Sokoto ke tsokaci tare da bayyana yadda bikin Kirsimetin ya same su a shekarar bana a daidai lokacin da ake ganin hauhawar farashi da kuma tsadar kayan masarufi a kasuwannin Najeriya na karuwa. Ga dai karin bayanin da wakilinmu Muawiya Abubakar Sadiq ya aiko mana daga jihar ta Sokoto.
Irin yadda gwamman Kiristoci kenan suka riƙa gudanar da addu'o'i a ranar Kirsimeti a majami'ar Eko da ke layin Ofarot da ke cikin birnin jihar Sokoto. A shekarar bana Kiristoci da dama sun yi ƙorafi akan yadda bikin na Kirsimeti ya zo ba kamar yadda aka saba ba. Akubezi Basarake wani Kirista ne da ya bayyana halin da ake ciki akan Kirsimetin bana.
Ba haɗa jiya da yau gaskiya, wallahi bambanci suna da ya mutane sun shiga wani kangi.
Kai yanzu akwai shirye-shiryen da kai ga waɗancan Kirsimeti ga Kirsimeti ba kai ba?
Ana magana ai wancan Kirsimeti buhun shinkafa muka sai malam. Amma wanga yanzu na ganin ma dan marafa ma ya gagara. Kayan yara ai bai taɓuwa malam. 20,000 yana biya ma buƙata. Wallahi ko 150,000 yanzu bai yi mashi. Kaji guda ma a ce ma 30,000 25.
Mata uwaye da ke fama da yara ta fuskar ado da kwalliya domin halartar bukukuwa da shagulgullan Kirsimeti a duk shekara. A shekarar bana galibinsu sun samu tasgaro, kamar yadda wata mahaifiya Ila Innamani da ke bakin sana'ar ta a shagon kitso take cewa.
Sai dai in yi ma yara na kiso kawai yayi mu sai mu tafi coci don babu kuɗi.
To batun sayan kaya ga yaran ki fa, kayan ƙawa da.
Billahi lazi ban siya komai ba. Allah ya sani wanda suke da shida za su sa. 18,000 wando, ina zan samu kuɗi?
Nan ɓangaren kasuwancin ki ana samun kwastoma?
Ba kamar na da babu shi.
Ko da yake a zaman duniya yayin da wani ke koka wani ko murna yake yi saboda ta masa daɗi, kamar Blessing Marcus da ta ce ita ba ƙaramin shiri ta ba a wannan bikin na Kirsimeti.
Na sai nama, na sai tomato, na sai komi da komi.
Kenan ke baki da matsala yanzu kin riga kin shirya.
Allah ya ba mu kuɗi, to kuma mu sai komi da komi.
Su ma yara a wannan shekara sun fahimci an samu sauyi ga Kirsimetin ta bana saboda rashin kayan kanti da aka saba saya masu. Hegla wata yarinya ce da ta bayyana halin da take ciki.
To, da sauƙi.
An sai maki kaya?
A'a, tsoho zan yi Christmas da shi.
Ba a sai maki ba?
Eh, babu kuɗi.
Haka ba manki ta gaya maki?
A'a, ina gani babu kuɗi.
To ya kike ji gashi za ki sa tsohon kaya ke Kirsimeti da shi?
Ban jin daɗi.
To amma kuma duk da irin halin da Kiristocin suke ciki, sakataren ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan reshen jihar Sokoto, Rabaran Dr. Ayuba Matu, ya ce akwai muhimman abubuwa da ya kamata Kiristoci su sani game da Kirsimeti.
Bukin Kirsimeti dama ta murna ce domin an kawo mana ɗauki daga ƙuncin rayuwa, daga matsalolin rayuwa, daga rashin salama da rashin zaman lafiya. Shi yasa muke ce da Yesu Almasihu shine sarkin salama. Da wannan muke bege, muke dogara, muke mai da hankalinmu Hauhawan farashi ba zai zama na ƙalubale na rashin yin wannan godiya irin abubuwa da Ubangiji ya yi mana a wannan lokaci ba.
A unguwannin Kiristoci a nan Sokoto da muka zagaya irin su Oparot da Old Airport, akwai ƙarancin hada-hada da zirga-zirgar Kiristoci a kan bikin na Kirsimeti kamar a lokutan baya. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To za mu sake komawa tarayyar Najeriya a rahotonmu na kundin 'yan mata. Samar da dakarun wanzar da zaman lafiya a ƙasashen Afirka da ke fama da yaƙi ko masu fama da yaƙin basasar cikin gida a nahiyar na fuskantar suka da caccaka iri-iri bisa zargin rundunonin da gaza taɓuka abin kirki wajen tabbatar da wanzar da zaman lafiyar kamar yadda ake tsammani, inda ake zargin wasunsu da nuna ɓangaranci a cikin aikinsu, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani cikin wannan rahoton da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana.
Batun rundunonin wanzar da zaman lafiya a nahiyar Afirka lamari ne da ke buƙatar garan bawul don aiwatar da shi ba tare da karkata ga wani ɓangare na rikicin ba, kamar yadda fannoni da dama na rayuwa Afirka ke hannunka mai sanda a kai, sakamakon yadda matsalolin tashe-tashen hankula ke ƙara ruruwa a sassa daban-daban na Afirka. Dr. Jakkie Cilliers shine shugaban kwamitin amintattu na cibiyar nazarin harkokin tsaro ta ISS da ke Afirka ta Kudu. Ya nuna cewa tilas ne a kwance rigiza a sake ɗauri don bijiro da tsare-tsaren da za su kai ga cimma nasarar abin da aka sanya a gaba, idan har da gaske ake.
It's very evident that the traditional tools, peacekeeping, early warning, conflict mediation, are not working.
Ya ce a fili take karara matakan daƙile rikice-rikice da ake amfani da su ba sa biyan buƙata. Su kansu al'ummar nahiyar Afirka suna da laifi a kai. Ko da yake akwai buƙatar samun agaji daga ƙasashen waje ta hannun Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ce ta baiwa dakarun hayar ƙasar Rasha na Wagner damar samun shigowa nahiyar, tare da sauran ƙungiyoyi da ke ƙara haifar da ruruwar wutar gaba tsakanin Amurka da Rasha da China da kuma Turai. Da ma na kwana-kwanan nan, wato haɗaɗɗen daular Larabawa daga Gabas ta Tsakiya da kuma Turkiyya. Wani abu da ke ƙara dagula rikici a Afirka shine yadda ƙasashen nahiyar ke gaza hanzarin yayyafa ruwa ga duk wani rikici da ke faruwa har sai sun bari ya gagari sulhuntawa tun farkon faruwarsa.
Is also, of course, exacerbated by African states' resistance to interference in their internal affairs.
A 'yan shekarun nan an fuskanci juyin mulkin sojoji a wasu ƙasashen Afirka kamar su Mali, Chadi da Sudan, sai Burkina Faso da Gini da kuma jamhuriyar Nijar. Yayin da aka yi yunkurin juyin mulkin hamɓarar da gwamnatocin ƙasashen Habasha da jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma Gini Bisau. Ga kuma zaman tankiya a yankin ƙahon Afirka, musamman ma tsakanin Habasha da Somaliya, kan yankin Somaliland da ya yi ikirarin ɓallewa daga Somaliya. Haka zalika har yanzu an gaza cimma matsala kan yaƙin basasar Sudan da ya laƙuma rayukan dubban mutane da raba miliyoyi da gidajensu. Wani yunkuri na baya-bayan nan na shirya zaman gada-gada aka yi tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Rwanda ya ci tira don samun damar daƙile rikicin 'yan tawayen M23. To sai dai duk da wannan koma baya da ake fuskanta a fannin ƙoƙarin warware tashe-tashen hankula don samun dawwammamen zaman lafiya a nahiyar Afirka, akwai wasu ɓangarori da ke ƙara samun tagomashi, in ji Alex Vines, babban daraktan kula da al'amuran da suka shafi Afirka a cibiyar Chatham House ta birnin London.
African peace processes are as diverse as its crises and conflicts.
Ya ce hanyoyin warware faɗace-faɗace na da faɗi tamkar yadda rikice-rikicen ke da faɗi.
Therefore, rather than following a single template, they are instead driven by politics and circumstance, shaped by ad hoc coalitions of actors, more frequently than they adhere to formal conflict resolution structures.
A don haka maimakon bin turba ɗaya wajen magance matsalolin da suka dabaibaye yankin, kamata ya faɗaɗa tunani akan batun. Ko da yake ba lallai ne duk hanyoyin laluma su haifar da nasara ba, wannan dai tsari ne da ke buƙatar agaji ta fuskoki da dama, ko da bayan tsayar da yaƙin.
Enablers, the most important players attract significant international attention, both helping to drive peace. But there are even limits to what even the best mediation can achieve.
Wasu alƙaluma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar su nuna cewa kashi 42 cikin 100 na yarjejeniyoyin zaman lafiya a duniya an ƙulla su ne a nahiyar Afirka, ya Allah tsakanin rikicin ƙasa da ƙasa ko kuma na cikin gida.
Rahoton Abdulkarim Muhammad Abdulkarim kan rundunonin wanzar da zaman lafiya a nahiyar mu ta Afirka. Ya batun sanya haƙorin maka ga mata yake a likitance? Ko akwai wata illa? Wakiliyarmu ta Jigawa da a yanzu haka take birnin Makka na Saudiya, Zainab Shu'aibu Rabaringim ta yi kuma da rahoto kan wannan batu.
Kowace mace burinta da ta je ƙasar Saudi Arabia to ta dawo da haƙorin zinare a bakinta, wanda aka fi sani da haƙorin Makka a wajen Hausawa. Haƙorin na zinare wanda yake da ɗan karen tsadar gaske ana sa shi daga riyal 350, riyal 450, kai har da riyal 500, kimanin kwatankwacin kuɗin Najeriya naira 250,000 kenan. Wannan ya sa na tattauna da mata da yawa Me yasa bayan yadda ake tsananin wahalar kuɗi a tarayyar Najeriya za su kashe tsabagen kuɗi irin wannan domin sa haƙorin Makka? Da yawansu sun ce abin yana burge su kuma yana ba su sha'awa. Idan suka zo suka koma ba tare da wannan haƙorin ba, abokansu da 'yan uwansu wasu na musu kallon reni tare da cewa kamar ba ƙasar ta Saudi Arabia suka zo ba. Aisha Faruk matashiya ce da ta zo daga Kaduna, tana ɗaya daga cikin wa'anda suka sa haƙorin Makka.
To haƙiƙa gaskiya abin yana burge ni in na ga alhazai sun zo sun yi ibada kuma sun sa, abin na burge ni. Shi yasa ni ma da Allah ya kawo ni na ce to insha Allah ya ban iko zan saka. Eh, za ka ɗan ji daban gaskiya, ba kamar normal yanda ka saba tun da aka haifo ka ba. To yanzu an ɗan ƙara maka abu a kai, dole za ka ɗan ji different, amma daga baya za ka ji daidai. Bayan nan kuma zai washe. Eh to ai da yake kun ga zinari ne to riyal.
Rama Abdulrahman ta bayyana min yadda take jin kanta musamman ma da ta sa haƙorin Makka.
Wallahi lafiya ƙalau, alhamdulillah. A'a wallahi kafin mu tauna muna ta sha'awan za mu saka, da muka zo kuma lafiya lau aka sa mana. A idan ka kwatanta, amma to da yake ka zo ne gari mai albarka, ko nawa ne zaka iya sawa? To ai magana ake ta nan ba gida Najeriya ba. Gaskiya yana da kyau da ka saka. Wallahi na ji daɗi sosai.